Faƙul mithla ma qad qala, don haka ka faɗi irin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi fi zaka, game da haka, tanjahu, sai ka kuɓuta, sai ka tsira. Shine ka ce Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin wato yaya a ana ganin shi, ka ce ana ganin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana kuma za a ga Allah. Annabi ya faɗi haka, kai ma ka faɗi haka, za ka tsira. Wa qad yunkiru al-jahamiyyu aidan yaminahu. To daga cikin aƙidar jahamawa ba su yarda Allah yana da hannu ba, balle ma a ce yana da hannun dama. To kuma ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito da al-Imam Ibn Khuzaima a cikin Kitabu Tauhidi cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da hannaye guda biyu, kuma dukkan hannayen guda biyu dama ake ce da su, ba a ce da hannun Allah dama da hagu, duka dama ne. Sai ya ce to Jahami mai wannan muguwa aƙida, mai bin Jahamu ɗan Safwan, ta iya yiwuwa ya yi inkarin hannun Allah na dama. Wakilta ya daihi, sai ya ce to ai dukkan hannayen Allah guda biyu bil fawadili, da falala da daraja, kyauta da alheri da dama, tanfahu, shine abin da yake bayyana daga gare su. Wato falala a nan yana nufin dama, a cewa dama dama, a cewa hagu hagu shine falala. To sannan a kira hannayen Allah a siffanta su da dama da falala, kyauta, shine ainihin abin da yake cancanta ga haƙƙin Allah. Don haka yake cewa wakilta ya daihi, dukkan hannayen Allah, bil fawadili, da kyauta, tanfahu, ake siffanta su, wato dukkansu ana siffanta su da kyauta da falala. Wa qul yanzilu aljabbaru fi kulli lailatin, ka ce Allah aljabbar, mai yin yadda ya so da bayin shi, yana sauka fi kulli lailatin, a kowane dare, bila kaifa. Wannan sauka da muka yadda Allah yana yi, muna masu faɗinta amma ba ma kwatanta ta. Jallal wahidu, Allah wanda yake guda ɗaya ne ya ɗaukaka, almutamaddahu, wanda yake abin yabo, Allah abin ayaba mishi ne. To Allah yana sauka daga saman bakwai ila tabaqid duniya, zuwa ga sama ta duniya. Ya munnu bi fadlihi, yana ta yin alheri da falalashi, yana ta yin kyauta, yana ta yin baiwa. Fatufraju abwabu sama'i, fatufraju abwabu sama'i, don haka sai a buɗe ƙofofin sama, wato a huhuda su, watuftahu, kuma sai a bubbuɗe su saboda rahama Allah da kuma kyauta Allah za ta yi ta ainihin sakkowa. Ya ƙulu, Allah yana cewa, ala mustaghfirun, shin ko akwai mai neman gafara, yalqa ghafiran, ya haɗu da Ubangiji mai rahama mai gafara. Wato sanda Allah ya sako daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, sai yana shela yana cewa ko akwai mai roƙon gafara. Wa mustamnihun khairan, sannan shi Allah Maɗaukakin sarki yana cewa gafa mai ainihin baiwa ta alheri, wa rizqan, gafa mai baiwa ta arziki, fayumnahu, a zo a roƙe shi domin ya bayar da baiwar. Wannan wurin akwai nuskar da ta zo wa mustamnahun khairan, ko akwai wanda ke so a yi wa alheri, wa rizqan, ko akwai wanda ke so a azurta shi, fayumnahu, a azurta shi ɗin a yi mishi baiwar. Rawa za ka ƙaumun, wasu mutanen kirki ne suka ruwaito wannan magana, la yuraddu hadithuhum, waɗanda ba a ture hadisinsu. Ala khaba qaumun, kaico wasu mutane sun taɓe, kazzabuhum, da suka ƙaryata mutanen da suka ruwaito waccan magana, wa qabbahu ko wa qubbihu, kuma Allah ya munana musu. Ina fata an gane. Ma'ana ko dai an yi musu addu'a Allah ya munana musu, ko kuma ana cewa sun munana. Waɗannan mutane da suka ruwaito hadisi mutanen kirki ne daga cikin sahabbai da tabi'ai da malaman sunna. To sai aka samu wasu mutane suka ƙaryata su, domin ƙaryata su shi zai ba da dama zuwa ga ƙaryata waɗancan hadisai. To sai malam ya ce kai, waɗannan da suka ƙaryata waɗancan mutanen kirki, to babu shakka sun taɓe, kuma waɗannan mutane Allah ya munana musu ko kuma sun munanu.
Wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin, ka ce mutumin da ya fi kowa alheri bayan Muhammad, wazirahu, su ne waɗannan wazirai nashi, mataimaka nashi guda biyu, kidaman, waɗanda suka riga kowa gabatuwa a musulunci. Thumma Uthmanul arjahu, sannan sai kuma Uthman wanda shine ake rinjayawa a bisa wanda zai biyo bayan shi. Wanda ya fi kowa daraja bayan annabi shine annabi sallallahu alaihi shine Abubakrin, sannan sai Umar. To sai malamai suka yi saɓani, wannan saɓani daga baya ne ya faru. Shin Uthman yake biye baya ko kuwa Ali? Da yawa malamai sai suka ce Uthman ne yake biye baya, kuma suka ce wannan maganar yanke ma ita ce daidai. Abin duk da ya saba mata na cewa Aliyu yana sama da Uthman a wajen daraja, to wannan magana bayan cewa kuskure ce, ɓata ce ma, kuma bid'a ce yadda da ita. Haka Ibnu Taymiyya ya fito ƙarare bayyana a cikin Al'aqidatul Wasitiyya. A ƙarƙashin wannan, malam ya yi ishara zuwa ga wannan saɓanin ne da yake cewa summa Uthmanul arjahu, sannan sai Uthman wanda ya rinjaya wajen daraja akan Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. A sai Sayyidina Uthman ko sai Sayyidina Uthman. Wa rabi'uhum khairul bariyati, na hudunsu shine mafificin halitta ba'adahum, bayansu, bayan Abubakar da Umar da Uthman, to mafificin halitta shine Aliyun, shine Ali, haliful khairi. Ma'ana haliful khairi, sahibul khairi, ma'abocin alheri, mutumin kirki, bil khairi munjihu, wanda ya samu dacewa ya tsira da alheri. Yanzu wannan ainihin baiti ya bayyana mana Malam Abubakar Abdullahi ibn Sulaiman Sajistani ya yadda da Sayyidina Ali, ya yadda Sayyidina Ali mutumin kirki ne. To wannan ya rusa waccan ƙarya da muka fara ishara akan cewa shi yana da aƙidar nasbu. Asalin wannan aƙidar nasbu ita ce kafa ƙiyayya tsakaninka da Sayyidina Ali da Fatima da Hassan da Husaini da sauran Ahlul Baiti. 'Yan bidi'a suna danganta ta ga duk wani wanda bai yarda da aƙidar Shi'a ba. To wannan kuma zalunci ne daga gare su. Nawasib mutane ne sanannu, har yanzu akwai su a duniya. Yadda 'yan Shi'a suke zagin sahabbai, haka su ma suke zagin sahabbai, suke zagin Ahlul Baiti. Don haka bid'ar da nasibi yake ciki bata gaza daga bid'ar da ainihin rafidi yake ciki ba. Don haka sai a kiyaye. Al'imamu Abdullahi ibn Abi Dawuda ba nasibi ba ne. Wannan jumlar kaɗai ta tabbatar da cewa ainihin lallai yana ƙaunar Sayyidina Ali kuma ya yarda da shi. Wasu abubuwa sun faru a cikin tarihin shi garin ɗauki ba daɗin shi da 'yan bidi'a waɗanda suka buɗe ƙofar a yi mishi wannan zargi, wanda za mu zo mu tattauna su insha Allahu ta'ala. Amma dai ɗaliban shi su al'imamu Abubakar al'ajurri da sauransu sun ruwaito cewa ya yi musu wasiya da cewa duk wani sharri da ƙazafi da aka yi mishi a duniya ya yafe, amma dukkan ƙazafin da aka yi mishi wanda ya shafi nasbi, cewa yana ƙin Sayyidina Ali, ya ce wannan bai yafe ba, sai ya yi shari'a da wanda ya mishi wannan ƙazafin a gaban Allah. Za mu zo mu tattauna wannan matsalar insha Allahu ta'ala a daidai inda za mu karanta tarihin shi da kuma soke-soke da aka yi mishi waɗanda ba daidai ba ne. Mala yake cewa wa innahumu, su waɗannan khulafa'u, larrahatu la raiba fihimu, su ne manya-manyan mutanen nan waɗanda babu shakka game da su, ala nujubil firdausi, waɗanda suka ainihin dace da ainihin wato gidan aljanna, bin nuri tasrahu, wadda ita gidan aljanna da ainihin haske take adantuwa, ko da haske take haskakuwa. Waɗannan su ne waɗannan mutane waɗanda sun tabbata su 'yan aljanna ne babu shakka. Mutum huɗu daga cikinsu kenan. Na biyar ɗinsu shine Sa'idun, Sa'idu ɗan Zaid.
Wa Sa'adun, sai Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Wa ibn Aufin, sai Abdurrahman ɗan Auf. Wa Talhatun, sai Talhatu ɗan Ubaidillah. Wa Amir, da kuma Amir, shine Abu Ubaida ibn Jarrah. Sai malam ya ce Fihiri, Amiru Fihiri, sai ya ce Amir Fihir. Fihir ɗin sunan kaka ne daga cikin kakan Ƙuraisha, wanda da Annabi da wannan sun haɗu akan Fihir ɗin. Don haka ya danganta shi ne zuwa ga Fihir, wato zuwa ga kakan shi da ya haɗu da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan Fihir ɗin kakan Annabi ne, kuma shi ma kaka ne gare shi. In mun zo warware waɗannan abubuwa za mu kawo salsalan nasaba, za ku ji idda suka haɗu. Sai ya ce wa Amiru Fihirin, da Amir ba Fihire, wato shine Abu Ubaida. Wa Zubairu, sai kuma Az-Zubairu ɗan Awam, sirikin Sayyidina Abubakar, mijin Asma'u. Almumaddahu, wanda abin yabawa ne, abin a jinjina mishi ne. In akwai nuskar da ta zo da almumaddihu, to ya zama mai yabawa ga ainihin alherin da Allah ya mishi. Wa qul khaira qawlin fi sahabati kullihim, ka faɗi magana ta alheri game da sahabbai gaba ɗayansu. Wala taku ta'anan, kakka zama mai suka, ta'ibu, kai ta aibanta su, kai ta kushe su, wata jirahu, kana ta ainihin raunata su, kana cin mutuncinsu. Faqad nataqa al-wahyul mubinu bi fadlihim, saboda Alƙur'ani wanda yake wahayi ne mai bayanin gaskiya ya yi furuci da falalarsu ƙarara, Alƙur'ani ya bayyana. Wa fil Fatihi, kai a cikin Suratul Fatihi ma, ayun, akwai ayoyi masu ɗimbin yawa, lissahabati tamdahu, waɗanda suke yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa bil qadril maqduri aikin, sannan ƙaddara da Allah ya ƙaddara, kyakkyawa ce ko kuma mara kyau ce, ka samu yaƙini game da ita, ka sakankance, ka yadda da ita. Fa innahu, domin kuwa yadda da ainihin ƙaddara Allah, da'amatu iqdiddini, na daga cikin rukuni na ainihin wato aƙidar addini, ko kuma rukuni daga cikin ainihin rukunai na addini, yadda da ƙaddara. Waddinu afyahu, shi ko addini dama mai faɗi ne. Karka ji an ce to dole ka yadda da ƙaddara, ka ce a rukunan musuluncin har guda nawa ne? A'a, waddinu afyahu, addini fa yana da faɗi, abubuwan da ake neman ka yadda da su suna da yawa. Wala tunkiran jahalan nakiran wa munkaran, saboda jahilci karkai musun Nakir da Munkar, mala'iku guda biyu masu tambaya a kabari, kakkai musun su, domin sun tabbata, hadisin su ya zo sahihi jama'a a cikin ainihin Sunan Tirmidhi. Za mu zo mu tattauna shi in Allah so. Walal haudu, sannan tafki shi ma kakkai musun shi. Manzo Allah yana da tafki guda biyu, akwai alhaud, akwai alkausar. Alhaudu tafki ne a filin alkiyama wanda Annabi zai je ya tsaya a wurin. Al'ummar duk da suka zo daga cikin al'ummar shi za su sha. 'Yan bid'a daga cikin al'ummar shi ba za su sha ba, za a kore su. Wannan tafki hasken ruwan shi ya kai ya fi hasken nono, ya fi nono haske. Sannan faɗin shi daga birnin Kudus zuwa Madina, ko kuma daga ainihin Amman, ita ce Jordan, zuwa Madina. Adadin taurarin shi, adadin ainihin kofunan shi, adadin taurarin sama. Sannan daga cikin fa'idar da ruwan yake ɗauke da ita ta sinadarai shine duk wanda ya sha ruwan to ba zai sake jin kishi ba ko ya shiga aljanna, sai dai ya sha ruwa don ainihin mukami kawai da kuma ainihin ƙara gyatsewa, amma ba dai don maganin ƙishirwa ba. Ina fata an gane. To shi kuwa Alkausar tafki ne shi a cikin gidan aljanna yake. Don haka ku kiyaye, tafki biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su: ɗaya a dandalin alkiyama, ɗaya a cikin aljanna. Na dandalin alkiyama shine alhaud, to mun yadda da shi, kar kai musun shi. Sannan mun yadda da alkausar. Wal mizana, sannan mun yadda da almizan. Mizan shine ma'aunin ayyuka, yana da kiffatan, yana da tafuka guda biyu na gwada alkhairi da sharri, mun yadda. Innaka tunsahu, malam ya ce ane maka nasiha, kar kai musun waɗannan abubuwa. Wa qul yukhrijullahu al'azimu bi fadlihi, ka ce Allah Maɗaukakin sarki Saboda falalashi zai fitar da wasu jama'a minan nari, daga wuta, ajisadan, zai fitar da jukkunansu, min alfahami tutrahu, za a cire su daga ainihin garwashin wutar jahannama, a je a jefa su, tutrahu alan nahari, haka za ka kaddara, tutrahu alan nahari, sai a je a jefa su a cikin wani ainihin gulbi ko wani teku ko wani kogi, fil firdausi, a cikin aljannar firdausi. Ta haya bi ma'ihi, jikin nasu zai dawo ya rayu da wannan ainihin ruwa da za a zuba su a ciki. Ka habbi ko hamilis saili, kama ainihin wato ƙwaya ta ainihin hamilis saili, wato ta abin nan, wata ciyawa ce wadda take fitowa a gabar ainihin ruwa, wadda da an yanke ta za ta sake tohowa. To haka ya zo a cikin hadisi, za mu karanta hadisin insha Allah mun zo daidai wannan wuri, riwayar sahabi Abu Huraira da Abu Sa'idin. Idh ja'a yatfahu, wato a lokacin da ainihin wato wannan ruwa zai zo yana ainihin wanke su ko yana ɗaure su. Wa inna Rasulallahi lil khalqi shafi'un, sannan ceto gaskiya ne, lallai manzon Allah zai yi ceto ga halittu, shi mai ceto ne gare su. Wa qul fi azabil qabri haqqun muwaddahu, sannan game da azabar kabari ka ce ainihin gaskiya ce azabar kabari, kuma aba ce wadda take a bayyane, bayyananna ce. Wala tukfiranna ahlas salati wa in asau, ya ce sannan masu ainihin wato sallah kar ka kafirta su ko da sun yi sabo. Wato duk mutumin da ainihin yake sallah to kar ka ainihin sake kar ka kafirta shi. Ya tsaya ko? To tsayar da shi mana, sai ka danna shi, amma duk da haka. Mala ya ce wala tukfiranna ahlas salati wa in asau, masu yin sallah kaka kafirta su koda suna sabon Allah. Fa kulluhumu ya'si wa dhul arshi yasfahu, domin dukkanin musulmi suna sabo kuma Allah mai al'arshi shi kuma yana yafewa. Don haka in mutum yana sallah ba a kafirta shi, Allahumma sai in shi ne ya ɗauko aƙidar kafircin da ta kafirta shi, amma dai ba za a kafirta shi ba bi mujarradin yayi sallah. Wala ta'taqid ra'ayal khawariji, to yanzu kuma zai dawo ya sake tsawatar maka game da aƙidar wasu muyagun mutane. Yace kakka ƙudurci aƙidar khawarijawa. Aƙidar tasu ita ce ga zafin son addini, ga kuma yawan jahilcin addinin da kuma ɗaukar zafi da ɗimi fiye da wanda ya zo da addinin. Shine khawariji na farko da ya faru a zamanin Annabi, ya miƙe ne yana cewa Annabi bai adalci a kan rabo ba. Wato shi yanzu har ya gano Annabi yana zalunci, subhanallah. Shi yanzu har ya gano shi ya iya adalci. To ɗaukar zafi ka wuce malaman sunna, to wannan ainihin na daga cikin siffa ta khawarij. Innahu maqalun, wannan irin maganganu nasu maganganu ne liman ya hawahu, ga wanda ainihin kawai ya so su ba wai don su ne daidai ba, amma fa yurdi, za su kai shi ga hallaka ko kuma zai gangara ga hallaka, wa yafdahu, sannan zai kunyata.
Namun babu wannan fa'un ɗin.
Na'am.
Fayyar ɗin.
To za mu abin nan insha Allah. Mala ya ce wala taku murjiyan, kar ka zama murji'i kuma. Murji'i shi kuma shine wanda sassauci ya yi mishi yawa, yawan da yana ganin dogaro akan rahama Allah ya kai a ce babu wani musulmi ma wanda za a ce dan wuta ne. Duk halin da musulmi ya samu kanshi sai ce to ya mutum ya iya da kanshi. Don haka duk ƙazantar da musulmi yake ciki sai su ga cewa ai wannan babu komai, rahama Allah mai faɗi ce. La'uban bidinihi, murji'i mai wasa ne da addinin shi, to kaka ƙudurci aƙidar shi. Ala innamal murjiyu biddini yamrahu, lallai murji'i to yana ainihin wasa ne da addini. A wata nuska biddini yamzahu, yana ainihin ya mai da addini ne abun wasa, kamar irin wasan Bafulatani da Babarbare, ko wasan Bakatsine da Bahaɗeje, ko wasan Bakano da Bazazzagi. To wannan shine abin da ainihin ba murji'e ya mayar da ainihin addini.
Allah ya kiyaye. Wa qul innamal imanu qawlun wa niyyatun. Sannan sai sake kawo wata aƙida wadda za ta rusa murji'anci. Ka ce imani ana faɗin shi da baki, kuma ana ƙudurce shi da ainihin zuciya, wa fi'ilun, sannan kuma ana aikata shi. Na haka imani sai an faɗa, sai ka ce la ilaha illallah da baki, sannan sai ka ƙudurce ka yadda da Allah da zuci, sannan sai an ga kana ayyuka. Sallah aiki ne na imani, na haka sallah imani ce. Faɗin la ilaha illallah imani ce, ƙudurcewa kuma a zuci imani ne. Ala qaulin nabiyyi musarrahu, ya ce wannan duk gaba ɗaya sun bayyana ƙarara a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayan kusu tauran bil ma'asi wa taratan, shi imani ɗin wani lokaci yana raguwa da ainihin sabo, yana raguwa da sabo a lokacin da aka yi sabo. Wa taratan bi ta'atihi yanmi, wani lokacin kuma imani yana ainihin wato haɓaka, yana ɗaukaka, yana ƙaruwa da ainihin me? Da ainihin ta'a. Wa fil wazni yarjahu, sannan kuma a wazani, wato wurin aunawa, nan kuma